Zahra'u, ya kamata ki fito haka fa, ki zo ku wuce. Tun ɗazu saha nake tsaye suna jiran ki. Ba na son sakarcin banza fa, cewar wata dattijuwa da ke zaune kan kujerar zaman tsakar gida. Tana ɗaura nono a ledar siga. Daga can cikin bukar da ke kusa da dattijuwar wacce aka kira da Zahra'u, ta ce, "Inna, do Allah do annabijo ki bar ni in sa jan baki na cikin kwanciyar hankali. Ke baki san in baka yi kwalliya ba ko kallon ka ba a yi aikin kawai yotun bara kike sa jan bakin, amma har yanzu ba mashinshini. Sai asaran kuɗin siya miki jan baki da nake yi," cewar inna daga wajen da take zaune. Fitowa ta yi daga cikin bukar tana gyara ɗan mararta da ta ɗaura a ƙugunta. Ko ina a fuskar ta kwalliya ce irin ta Fulani, labban ta shafe cikin jan baki. Yarinya ce da bata wuce shekaru 15 ba. Ke dai inna kina da matsala, bakinki bai taɓa faɗin alkhairi ba sai sharri. Ni ɗora min mu tafi, ta ƙarasa maganar cikin turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Gammo ta ɗora sannan ta ɗora mata ƙwaryar nonon a kanta. Ta miƙa mata ledar biba da aka sa ludaya da ƙorai a ciki. Ta juya gun sahanne da ke tsaye zaman jiranta ta yi murmushi kuma tun taskalosa. Siririyar wushiryarta ta bayyana a tsakanin fararen haƙoranta masu kyan tsari. Ta ce, "Na ɓata muku lokaci, ku yi haƙuri, mu tafi kar mu sake ɓata wani lokacin." Murmushi suka yi mata sannan suka rankaya suka fice bayan sun yi wa inna sallama. Tafa suke suna hirarsu ta yau da kullum. Ɗaya daga cikinsu mai suna Haule ta ce, "Wai duk ƙawancen nan namu muna aure in ba riga ɗaya muke ba sai ya ragu ko?" Dariya Zahra'u ta yi sannan ta ce, "Allah ya kyauta, ni a radu ko birnin sun naje aure ba zan daina ƙawance da ku ba, bare ma dukan ku muna riga ɗaya ba inda za mu." Hanna ce ta amshe zancen da cewa, "Ni auren ma tsoro yake ba. Kun ga dai Ma'u kamar abin arziki Rabi'u ya aure ta, amma ku dubi wulakancin da yake mata yanzu. Shi yasa na shiga makaranta don ba zan yarda namiji ya min wulakanci ba," cewar Zahra'u tana murmushi. Da wannan hirar tasa suka karasa fitowa daga cikin dajin Falgore inda rigarsu take. Suka miƙo tsawon titin zuwa inda barikin sojojin da ke cikin dajin yake, saboda an kawo sababbin sojojin da ake ba tirenin gurin a cike yake da mutane kamar kasuwa. Dan motoci ma in sun zo gurin da ƙyar suke wucewa saboda yawan sojojin. Ba su jima da zuwa ba, kowa kayanta ya ƙare saboda ƙarancin abincin gurin. A hannu a hannu ake siyan duk wani abinci na gurin. Gurin mai sai da burodi suka karasa, kowa ta sayi guda ɗaya sannan suka juya cike da farin cikin sun sayi burodin da za su ciyo a gurin alibidin sunan Zina, wata ƙawarsu da ta haihu. Karo suka ci da wani matashi sanye da wandon sojoji. Hannunsa riƙe da bindiga sai riga shirt army green da hular sojoji. Ba laifi kyakkyawa ne, rabewa suka yi za su wuce ta gefen shi. Yi sauri ya sha gabansu ya ce yana murmushi, "Dan Allah ku yi haƙuri, mu baƙi ne a nan, kuma abinci muke so mu ci, isowar mu kenan daga Abuja amma mun rasa." Harara Zahra'u ta galla masa sannan ta ce, "Amma dan bakin hali ai kuna gani muka kawo tallan nono, in yunwar kuke ji me ya hana ku siya?" Murmushi yayi dan ya fahimci yarinyar akwai tsiwa, cikin taushin murya ya ce, "Ba mu lura ba ne kanwata, a yi haƙuri. To yanzu me kuke so mu yi muku? Tunda mu dai ba abincin ba ne bare ku cinye mu," cewar Zahra'u ba tare da tsoron komai ba. Dan ita ba ƙaramin abu ba ne ke firgita ta. "In a nan kuke, don Allah ku taimaka mana, kuɗin cefane za mu ba ku, ku dafo mana abincin ku kawo mana ni da abokina." Shiru suka yi sannan Hanna ta ce, "Gaskiya rigar mu da nisa, ni dai ba zan iya zuwa gida in dawo ba. Yo in ba wahalalle ba waye zai je gida ya dawo nan?" cewar Haule. "Dan Allah ku taimaka, abokina yana da larurar gyamban ciki bai jure yunwa. Dan Allah ku taimaka ku yi mana kamun ya fara jin yunwa, wallahi za mu biya ku ladan yi," cewar matashin kamar zai yi kuka. Zahra'u tsintar kanta ta yi da tausaya wa abokin nasa saboda ita ma tana da larurar gyamban cikin. Ta san azabar ciwon. Don haka tsintar kanta ta yi da cewa, "Kawo kuɗin zan dafo muku. Sai dai muna da nisa, za ku iya jira?" Da sauri matashin ya kiɗa mata kai saboda tun ɗazu yake neman wanda zai dafo musu amma bai samu ba. Ga abokin nashi shegen taurin kai, shi ba jure yunwa ba amma ko zai mutu ba zai ci abincin siyarwa ba. Shi yasa duk ya biya damu. Hannu ya sa aljihu ya ɗebo kuɗin da shi kanshi bai san adadinsa ba ya bata. Juya kuɗin take a hannunta tana mamaki amma bata ce komai ba, ta ɗauka da yawa suke so. Don haka ce mishi ta yi, "Zan kawo ma insha Allahu. Ka tsaya a bakin titi dai inda zan ganka da wuri." Godiya ya mata sosai sannan ya ce, "Mu haɗu kawai a nan zai fi sauƙi. Suna na Kaftin Jamil Ahmad, zan jira ki a nan." Bata ce komai ba suka juya suka wuce ita da ƙawayen nata, wanda gaba ɗaya haushinta suke ji. Cikin fushi Hanna ta ce, "Nufin ki dai ba za ki gidan sunan ba ko shi yasa kika amshi girkin gardawan da baki san su ba?" Ba tare da damuwar komai ba a ranta ta ce, "Idan ba ku san ciwon ulsa ba ne da kuma kun tausaya kun musu, ni dai nan zan musu saboda Allah." Tana kaiwa nan ta ci gaba da ƙyale su a baya. Gudu gudu sauri sauri Zahra'u ke tafiya zuwa gida.
Don azahar ta kusa. Tana shiga gida bukar innarta ta shiga da sallamarta. War hankun siyar, cewar inna bayan ta amsa sallamarta. Murmushi Zahra'u ta yi sannan ta ce, wallahi inna mun siyar. Yanzu ma wasu sojoji ne suka roƙe ni in dafo musu abinci. Yunwa suke ji, gashi suna da mai ulsa a cikinsu. Shi ne na dawo in musu. Daga haka ta kwashe komai ta faɗa mata gami da bata kuɗin. Sosai inna ta tausaya musu sannan ta ce, Allah miki albarka Batulu na. Daɗi na da ke akwai tausayi. Maza zo ki je ki cefano abin da ya dace a yi sauri a yi musu. Daga haka miƙewa suka yi suka fito tsakar gida. Inna ta bata kuɗin cefanen ta tafi. Kamin la'asar sun kammala komai, abinci lafiyayye ba mai cewa daga rugar aka girko shi, domin har da cincin dubulan duka masu jimawa ba su lalace ba. Kasancewar can cikin garin Falgorin Zahra'u ta zo cefanen shi yasa ta samu komai, kasancewar ta 'yar makarantar gaba da firamare. Kuma ɓangaren science yasa ta iya komai, saboda food and nutrition da ake koya musu. Ga kaji da zabbi da suka soya musu, rabi da man gyaɗa, rabi kuma da manja, saboda mai ulsa shi ma ya samu ya ci. Suyar sosai ta yi kyau, a ledoji ta juye sannan ta zuba abincin a kular abincin baffanta. A babbar roba ta zuba komai sannan ta yi gammo ta ɗauka. Inna ta bata canjin 5,000 da ya rage ta ce ta mayar musu. Amsa ta yi sannan ta juya ta nufi barikin. Kusan mintuna 40 ta kwashe tana tafiya kafin ta iso bakin titin. Sannan ta karasa gurin da sojojin ke tare, inda suka yi da shi za su haɗu nan ta karasa. Ga mamakin ta yana tsaye a wurin yana jiranta, yana hango ta ya taho da sauri ya tarbe ta yana murmushi. Kama mata kayan yayi ta sauke sannan ya ce ta ce, ku yi haƙuri, wallahi gidanmu da nisa ne shi yasa. Murmushi ya ce, ko kaɗan baki buƙatar ba mu haƙuri. Mu ne ya kamata mu yi hakan, mun gode sosai, Allah saka miki da alkhairi. Canjin ta miko masa ta ce, ga canjin ku, inna ta ce in dawo da shi, kuma ta ce tana wa abokin naka mai ulsa ya jiki, da fatan Allah ya bashi lafiya. Sosai wani jin daɗi ya bayyana a fuskar shi, a ran shi ya yaba da tarbiyyarta. Cikin murmushi ya ce, ki maida wa inna kuɗin ki ce mun gode. Fafur ta ki amsar kuɗin, duk yadda Jamil ya yi da ita kin amsa ta yi. Dole ya maida kuɗin aljihunsa. Gobe in mun zo talla zan tafi da kwanukan, ta ce sanda take ƙoƙarin tsallaka titi domin ta koma gida. Sallama suka yi ta tafi, Jamil ya bi bayanta da kallo yana yaba nutsuwarta da hankalinta. Dukawa ya ɗauki robar abincin ya nufi tantin da suka haɗa na temple saboda ruwa da rana kamin a yi musu izinin shiga cikin barikin. Zaune yake daga ƙarshen tantin yana latsa wayar shi, hannun shi ɗaya riƙe da bindigarsa. Fari ne sosai, yana da ɗan faɗin fuska, kyakkyawa ajin farko, sai dai ko kaɗan ba fara'a a fuskarsa. Sanda Jamil ya shigo tantin a yatsune ya ɗago kyawawan idanuwansa ya kalle shi, sannan ya amsa sallamarsa. Robar abincin ya ijiye a kusa da shi sannan ya shiga ciro kayan da ke ciki. Buɗe ledar soyayyen kajin yayi sosai, yayi mamakin ganin har da wanda aka soya da manja. Ƙamshin abincin ne yasa ya ɗago kansa da sauri yana bin ledar da kallo. Da sauri ya matso kusa da Jamil yana faɗin, kun yi waya da momi ne? Ya tambaya cikin zakuwa. Me ka gani? Jamil ya tambaya. Ita ce kawai take soya min kaza da manja saboda ulcer ta. Shi yasa na yi zargin kun yi waya ne. Ko kaɗan, wannan wasu na samu suka dafo mana daga cikin garin nan. Ka matso ka ci abinci, ka san tunda muka zo baka ci abinci ba. Tun da hankali na bai kwanta ba saboda baka ci abinci ba. Tausayin Jamil din ne ya kama shi ganin yadda ya damu da shi fiye da kansa. Ya san duk ƙoƙarin nan yayi ne domin shi. Ba musu ya matso ya sa hannu ya ɗauki cinyar kazar ya sa a bakinsa. Daɗin da ya gauraye bakinsa sosai ya tafi da shi. Zagewa ya ci abincin sosai don wannan girkin ma ya fi na mominsa daɗi. Bayan sun gama cin abincin su, cincin da dubulan ɗin duk a cikin jakunkunansu suka saka saboda taimakon gaggawa. Abincin kuma rufe sauran suka yi saboda dare. Sai a lokacin suka samu natsuwa, Jamil ne ya dubi abokin nasa ya ce cike da kulawa, gaskiya Hammat, yarinyar nan ta iya girki, ba mai cewa ita ta girka, ji abincin don Allah sai ka ce a birni. Cikin rashin fahimta Hammat ya kalle shi ya ce, dama yarinya ce ta dafa abincin? Yarinya ce, don ba za ta wuce sa'ar su Sarayya ba, ma'ana ba za ta wuce shekara 14 zuwa 15 ba. Nono suke sayarwa, na roƙe ta ta girko mana. Sosai abin ya ba Hammat mamaki, dan shi dai in zai iya tunowa baya jin ko gas Sarayya ta iya kunnawa bare a yi zancen dafa ruwan zafi. To ta yaya yarinya sa'ar ta za a ce har ta fi mamansa iya girki, taya? Don haka in mun yi satilin komai zan bi ta an ga gidansu don mu dinga zuwa cin abincin can gidansu, mu daina sata wahalar kawo mana. Jamil ya faɗi yana kallon Hammat ɗin. Ba damuwa, Hammat ya faɗi yana nazarin zancen. Innarta ma ta ce ai maka sannu game da ulsa da take damun ka, Jamil ya faɗi yana murmushi don ya san ba za su wanye lafiya ba. A fusace Hamad ya dube shi ya ce, a ka ce bara ka je ka yi da ciwon da ke damuna, amma wallahi ka cuce ni, kuma ba inda za ni wallahi, ba zan je gidan nasu ba, ya faɗi sanda ya miƙe ya fice daga tantin.
Har dare Hamad haushin Jamil yake ji, don shi a duniya ba abin da ya tsana irin a faɗawa Stranga yana da ciwon ulcer. A ganin shi kallon mayan wace za a masa. Haka suka ci abincin sai cika yake yana batsewa. Ko da gari ya waye ba su wahala ba, cincin suka yi ta ci da dubulan. Wajen azahar Hamad ya fara jin yunwa, duk yadda ya so ya daure ya kasa, dole ya isa ga Jamil wanda shi ma tun ɗazu yake kallon hanya yana so ya ga ta ina za ta bullo. Ya kamata fa ka samo wasu yaran a ba su kuɗin su je su girko mana abinci, ni yunwa nake ji. Hammad ya faɗi sanda ya isa ga Jamil. Kar ka damu, na san yarinyar jiya za ta dawo, ta bani tabbacin hakan. Mu ɗan jira ta kaɗan, Jamil ya bashi amsa cike da kulawa. Hamad juyawa ya nufi cikin tantinsu bayan ya ba Jamil ɗin wayar shi ya riƙe masa. Kamar jira yana barin gurin Zahra'u ta ƙaraso gun Jamil ɗauke da ƙwaryar nononta, ɗayan hannun kuma ledar abincin da ta dafo musu. Shinkafa da wake da fadukan manja ta ji alayyahu da albasa sai kamshi take. Murmushi ta yi ta ce, duk da baku buƙata ba amma na dafo muku wannan saboda mai ulcer nan, ta faɗi tana miƙa masa ledar da kular abincin take. Da sauri ya amsa ya ce, mun gode sosai wallahi, shi ma yanzu ya gama tambayar ki nace baku zo ba tukunna. Murmushi tai bata ce komai ba, wayar da Hamma ta miƙo masa ya riƙe masa, ya daga ya sa kyamara ya ce, ya kamata mu yi hoton tarihi ko kanwata? Zara'u murmushi tai bata ce komai ba, ya fara ɗaukar su hotuna tana dariya, wani tana murmushi har sai da ya gaji ya daina ɗaukar su selfie ɗin. Kwanukan jiya ya bata don dama suna ajiye a gefen shi. Sannan ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bata ya ce, ki ajiye wannan a gurin ki, ki dinga yo mana girkin, in sun ƙare ki sanar da ni zan ƙara miki, sati 3 za mu yi a nan matafi. Amsar kuɗin ta tana murmushi ta juya ta bar gurin ta karasa inda suke siyar da nonon. Daukar ledar Jamilu yayi yana bugun Hamad da hanzari dan ya samu ya ci abincin. Ganin Jamil da abinci sosai ran Hamad ya yi masa daɗi. Matsowa ya kusa da shi yana murmushi, duk fushin da yake yi ya huce. Ya ce, ta zo ne yarinyar? Kana baro gurin ta zo wallahi. Yarinyar akwai kirki ga sanin ya kamata. Ka ga yau tun kan mu sa ta yi tayo mana. Na ga alamar hakan, Hamad ya ce sanda ya cika cokali da abincin ya danna a bakinsa. Limshe ido yana tauna abincin, gashi dai ba nama aka sa ba, amma daɗin abincin ya wuce inda yake tsammani. Jamil na jin shi da hira ko sauraron sa baya yi, ya mai da hankali kan abincin sai da ya ji ya cika cikinsa tab sannan ya ijiye cokalin. Kamar daga sama suka fara jiyo ƙarar harbe-harbe da guje-gujen mutane ana ihu. A hankali suka fito daga tantin, ga mamakin su an kashe mutane da dama a wurin, musamman 'yan talla da suka zo. Harbin ne ya fara yo ɓangaren su, da gudu suka nufi bayan wani dutse. Hankali a tashe Jamil a firgice ya kalli Hamad ya ce, ‘yar fulanin nan da ta dafo mana abinci tana gurin can. Bari in je in taimaka mata kar wani abu ya same ta. Yayi yunkurin zuwa, harbin ya yawaita dole ya tsaya guri. Yayi wuri yayi guri domin tankokin yaƙi aka fito da su daga cikin barikin aka fara barin wuta tsakanin sojoji da 'yan bindigar da suka kawo hari garin. Dan tuni sun shiga cikin rigaken sun kona komai sun kashe mutane. Shine suka dawo nan bakin titin. A gigice Jamil ya ja hannun Hammad suka ruga da gudu zuwa cikin jejin domin su samu mafaka. Sai dai karar da Jamil din ya kwalace ta sa Hammad tsayawa ya waiwayo ya ga me ya samu aminin nasa. Wayyo Allah, harbinsa aka yi a gadon baya. Rungume shi suka faɗi tare, ya tallafo shi yana ƙara jin kiran sunan shi. No, Jamil, Jamil. Wake up, wake up, yana ihun jijjiga shi. Jamil wanda idan suke shirin limshewa a hankali ya ce, ka kula da yar fulanin nan Hamad. Yana kaiwa nan ya fara salati, jini na fitowa ta bakinsa. A gigice yake jijjiga shi amma ina jikin shi ya riga ya saki. Ihu Hamad yake iya karfinsa yana jijjiga aminin nasa. Yana kiran sunan shi amma shiru. Harbin da ake iyowa ta ɓangaren shi ne ya miƙe da gudu. Dauke da aminin nasa a kafaɗa ya ƙara sanausawa cikin jejin, zuciyar shi na masa zafi. Yana tsaka da gudu, yi tuntuɓe da wani dutse, bai yi aune ba sai ji yayi sun faɗi, kan shi ne ya bugu da dutsen amma bai damu ba. Ya miƙe, sai dai ga mamakinsa ko kaɗan baya gani. Hannu ya sa ya murje idanuwansa, san fasa gani, duhu ne gaba ɗaya ya mamaye idanuwan nasa. Tashin hankali ba a saka maka rana. Hamad durza izansa yake yi iya ƙarfinsa amma ganinsa bai dawo ba. Faɗuwa ya a wurin yana kuka, ya ma rasa me zai yi, wannan wace irin masifa ce. Kuka yake mai tsima zuciya, a hankali ya mika hannu yana laliban inda Jamil yake, amma ya kasa jin shi, rarrafawa yana ci gaba da lalubawa, amma bai jiyo shi ba. Abin da bai sani ba, inda suka faɗi kusa ne da wani ɗan tafkin ruwa, Jamil cikin ruwan ya faɗa. A hankali ya miƙe ya fara tafiya yana ci gaba da laliban hanya, ya ma rasa ina zai bi, haka yake tafiya, ya faɗi ya miƙe, haka ya nausa cikin jejin yana zubar da hawaye. Zahra uku tun da aka fara harbe-harben nan ta samu ta falla da gudu hanyar rigarsu, gudu take kamar za ta tashi sama har ta iso.
Sai dai ga mamakin ta, gidan nasu gaba ɗaya a ƙone yake. Gagawar innar ta kwance an harbe ta akai. Ihu ta saka ta nufi innar tata tana ƙwalla mata kira, amma ina. Kifewa ta yi akanta tana kuka mai tsima zuciya. Kuka take kamar ranta zai fita, tunowa ta da Jamil, don haka miƙewa ta da wani mahaukacin gudu ta koma inda ta fito da zummar ya zo ya taimaki innarta. Lokacin da ta iso titin ne yaƙin ya kazanta, don haka tsallaka titin ta yi da gudu ta nausa cikin jejin domin ta samu mafaka kafin komai ya lafa ta je ga Jamil ɗin. Ta yi gudu mai yawa a cikin jejin, ruwan da aka fara yi ne kamar da bakin ƙwarya ya sa ta fara neman mafaka don ba ta son dukan ruwan sama. Wata tsohuwar bukka ta hanga a cikin jejin, don haka da gudu ta karasa cikin bukkar tana rawar sanyi. Shigar ta ba jimawa shi ma Hamad ya karaso gurin. Jin ya taɓa bukkar ne yasa ya fara neman hanyar da zai shiga ciki. Da saurin shi ya shige shi ma ƙofar bukkar ya shiga lalaba har ya samu ya ɗauka ya rufe saboda feshin ruwan da ke shigowa. Gefe ya samu ya zauna, ga mamakin sa ji yayi ya taɓa mutum a hankali. Ya ƙara kai hannunsa yana faɗin, "Waye a nan?" Zahra'u, wacce tunda ya shigo tsoro ya gama cinye ta, ta ce bakinta na rawa, "Batulin inna ce, sun kona gidanmu ne kuma sun kashe min innata, shine na zo kiran Kaftin Jamil Ahmad ya zo ya taimaka min." Ta karasa maganar tana kuka. Cikin firgici ya ce, "Ke ce 'yar fulanin da ke dafo mana abinci?" Da sauri Zahra'u ta ce, "Eh, ni ce, kai ne abokinsa mai olsa?" Da sauri shi ma ya gyaɗa mata kai sannan ya shaida mata Jamil ya rasu sakamakon harbin da aka yi masa. Sosai take kuka kamar ranta zai fita, daga inda yake yake bata haƙuri game da rarrashinta. Suna cikin burkar har dare yayi. Sosai ake zuba wani sanyi mai rikita mutum. Zahra'u sai rawar sanyi take saboda zazzaɓin da ya kama ta. Shi ko Hamad addu'a kawai yake ruwan ya tsagaita ya fice daga cikin bukkar, saboda shi irin mazan nan ne masu ƙarfin sha'awa, ko ya sanyi ya taba shi gaban shi miƙewa yake yi kamar zai faso masa wando, ga zafin da marainansa suke masa. Addu'a yake yi a zuciyarsa. Zahra'u, wacce zafin zazzaɓi ya sa ta neman inda za ta ji ɗumi, a hankali ta matso jikin Hamad, bakinta na rawa ta ce, "Soja mai olsa, don Allah ka lulluɓe ni, sanyi nake ji," ta faɗi sanda ta kutsa mazaunanta gaban shi ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Wani abu ne ya taso Muhammad tun daga tafin kafarsa zuwa kansa. Rinsa idonsa ya gam yana ambaton Allah sanda ya ji mazaunan Zahra'u na gugar bananarsa. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.